Wannan a darasin Hausa na huɗu za mu koyi wasulan Hausa ne. A wasula a cikin wannan haruffan Hausa, a cikinsu akwai guda biyar waɗanda wasula ne, kuma su ne ake kiransu a, e, i, o, u. Waɗannan haruffan su ne wasula wanda ake amfani da su a ɗaure haruffa domin a tada gaɓar sauti. Misali, ko wannan wasulan da na faɗa, in ka saurari sautin sosai zaka ga wasula wa ce da wasalin a, sa da wasalin u, la da wasalin a an mata ɗaurin na. Hausa gashi an mata ha ce da wasalin a, an mata ɗaurin u, ga sa an mata wasalin a. To waɗannan wasulan guda biyar, ga manyan baƙin su, ga ƙananan baƙin su. A babba da a ƙarama, e babba da e ƙarama, i babba da i ƙarama, o babba da o ƙarama, u babba da u ƙarama. To su ake sawa a gaɓas a kan haruffan Hausa domin ya zamanto an iya haɗa magana, a iya karantawa. Da su ne zaka iya karatu. In baka yi amfani da su ba, karatun ba zai iya yiwuwa ba. Da za a cire su, sai dai a ga haruffan kawai, amma magana ba za da za a rubuta saƙo na wasiƙa ba tare da an sa su ba, wasiƙar ba za ta karantu ba. To amma a matsayin misali, ga haruffa nan guda biyar na ɗauko domin ya zamanto mun fara misali kafin mu yi sauran. Gashi nan ba da aka sa mata wasalin a sai ta zama ba, da aka sa mata wasalin e sai ta zama be, da aka sa mata wasalin i sai ta zama bi, da aka sa mata wasalin o sai ta zama bo, da aka sa mata wasalin u sai ta zama bu. To haka za mu karanta: ba, be, bi, bo, bu. A sani nan da aka ce ba saboda wasalin a ne, nan da aka ce be saboda wasalin e, nan da aka ce i bi saboda wasalin i, nan da aka ce bo saboda wasalin o, nan da aka ce bu saboda wasalin u. Ka saurara sosai ka ji. Haruffan sautin wasalin ne yake juya harafin yadda harafin zai sauti. Ba, be, bi, bo, bu. Wannan kuma wacce ce? Ɓa. Ga su nan kamar su ɗaya da ba dama, sai dai ɗan wannan ƙugiyar da ake mata. Ɓa, ɓe, ɓi, ɓo, ɓu. Sai wannan ca, ca, ce, ci, co, cu. Canzawar wasalin ne fa yake canza wannan sautin. Ca da wasalin a sai ta zama ca, ce da wasalin e, da ci da wasalin i, co da wasalin o, cu da wasalin u. Yawwa, an ji? Sautin wasalin ne yake tanƙwara ko yake lanƙwasa harafin ya ba da sautin. Wato wasalin ne yake bawa harafin sautin da ya kamata ya ɗauka. Da, de, di, do, du. Ɗa, ɗe, ɗi, ɗo, ɗu. To ka karanta wannan sau 12, karanta sau 12, sau 12, sannan ka ɗau hotonsa. In ka ɗau hoto, ka rubuta akan takarda a cikin littafinka, sannan sai ka ɗau hotonsa ka riƙa nuna min kana karantawa, ka karanta min wasulan kamar yadda suke a haka, wasulan Hausa, sannan kuma ka nuna min misalan kamar wannan guda biyar ɗin yadda muka yi amfani da su muka wasalce, kai ma ka sa wasalin, sannan ka karanta min domin in gane ka yi daidai.